Bismillahir Rahmanir Rahim. Bonono kashi na 10.
Antarabia ta amsa kiran mahalicci tana mai ambaton kalmar shahada da ƙyar, dan sai dai ka gane furucin bakinta amma ba a jin sautin komai ko kaɗan. Allahu akbar, rai bakon duniya. Ya Abdul sai da aka rirriƙe shi, Abba da Dadi suna ta bashi baki amma ina. Sunanta kawai ke ambato, hatta su Abba sai da suka zubar masa da hawaye. Riƙe yake da jaririyar yana ta kuka tamkar ƙaramin yaro. Hidaya ma tausayin masoyin nata da kuma rabuwa da antinta mai ƙaunarta tsakani da Allah ya sa ta fashe da kuka tare da runguma ya Abdul ɗin da bebin gabaki ɗaya suna kuka tare. Kwanan ke sautai ana ta nema mata gafarar mahalicci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemo mamaci gafara. Da yake dama gidan Abba aka kai ta. Bayan an shirya ta aka sallace ta tare da tafiya da ita makwancinta. Ya Abdul wanda Allah ya dasa haƙurin danna zuciyarsa bisa ga wannan babbar rashi da yayi shine wanda ya saka ta a kabarinta. Maryama tunanin da za ta nufa da gujewa haɗuwa da mai wannan muryar da ya jefo mata tambaya take yi. Dan a halin da take ciki yanzu kowa ma tsoronsa take domin ita ba ta da kowa, amma ina babu wata hanya da za ta bi sai ta inda ta shigo, kuma ta nan take jin muryar mai magana yana nufowa. Sannan matsawa ta ce ta motsa ta je wani ɗakin ta ɓuya, to tabbas zai iya cin mata domin ya riga ya zo dab da ita. Hasken fitilarsa ne danne mata idanu sai ta tsuru-tsuru tamkar an tsamo bera daga ruwa. Wace ce ke kuma kukan me ke yi? Tambayar da ya guntso ya fesar mata kenan. Ya sa gudun numfashinta karuwa ga baki ɗaya ta ruɗe, ta rasa bakin magana sai wani kukan da ke ƙoƙarin taso mata. A ganin ta samu maɓoya amma ashe asirinta zai tono. Na ce wace ce ke ko aljana ce ke? Ya ƙara jefo mata tambaya a zafafe, da sauri ta shiga girgiza kai tana cewa mutum ce ni wallahi ba aljana ba ce. Me kike yi a nan? Tafiya nake dare ya min shine zan zauna kafin gari ya waye in ci gaba da tafiya. Bai ce komai ba ya shiga zagaye ta yana ƙara haske ta, tare da haska kayanta. Shine ba za ki zauna a cikin gari ba ko ki shiga wani gidan ki nemi alfarma, amma kika zo dokar daji cikin tsohon gidan da ba shi da tsaro kika zauna, ba kiya tsoron wani abu ya cutar da ke? Ko ba kiya tsoron matsayinki na mace wasu mazan su far miki? Kai ta sun koyar hawaye suna ta zuba, tunda ta tabbatar maganar da yake ita babu wannan a ranta. Tunda gashi ita cikin wata baiwa ta samu ciki a jikinta ba tare da namiji ya kusance ta ba, to gudun me za ta yi? Daga ina kike? Shiru tai tana tunanin faɗa masa daga inda take ba abin da ya shafe shi ba ne. Sannan tana ganin bai kama da mutumin ƙauye ba, dan sai yanzu ta lura ma ashe ba fitila bace, waya hannunsa ce. Sunana Hafiz, ni mutumin garin Dutse ne. Ina zaune da kakata ne a can. Sannan ni ma'aikaci ne a wannan asibitin na ƙauyen nan. Wannan gidan shine wanda nake zaune a ciki. Tunda kin baro cikin gari ki zo ki shiga akwai ɗaki. Ki yarda da ni ba zan cutar da ke ba. Kuma ki saka a ranki cewa Allah zai kare ki ko da na yi niyyar cutar da ke. Da safe sai ki tafi inda za ki tafi. Cewar Hafiz, mutum mai tausayi haɗe da riƙo da addini. Mutum ne da ya tsani zina da duk wani aiki na alfasha, duk da kuwa ba shi da aure. Idanu ta ɗaga ta shiga kallon fuskarsa. Gani ya haske mata fuskar tasa alamun ta gani da kyau. Baƙi ne ba sosai ba, irin baƙin nan mai kyau. Dogo ne shi, yana da ɗan jiki dan ba za a ce mishi ramamme ba. Yana da faɗin ƙirji, doguwar fuska da dogon hanci, haɗe da kwantaccen gashin kansa da yake kwance lif kamar na mutanen ƙasar Indiya. Sajensa da ake kira da kwata miliyan ya ƙara ƙawata fuskarsa. Wayyar ajiye zuciya ta sauƙi, amma har cikin ranta ta ji hankalinta ya kwanta da shi. Har zuciyarta take jin ba zai iya cutar da ita ba. Ba tare ta yi magana ba, ta ɗauki kayanta ta rungume. Murmushi ya saki, ganin kamar bata saki jiki da shi ba. Ya rasa daga ina take, amma yanayinta ya nuna tamkar tana cikin matsananciyar damuwa amma ba ta son ta faɗa. A gaba yake tana biye da shi a baya har suka ƙarasa gidan. Ya buɗe ƙofa ya shiga. Hasken sola ya haska gidan, sannan gidan a share ƙal kamar akwai mace a cikin gidan. Siminti ne a gidan tamkar ba a ƙauye ba. Dama haka ake yi idan an gina asibiti sai a gina gidan ma'aikata a kusa da asibitin. Ciki da falo ne sai wasu ɗakuna guda uku a jere sai bayi da kuma kicin. Ɗakin da ya nuna mata shi ta shiga ta zauna, babu komai a ciki sai ƙaramar katifa. Da sallama ya shiga ɗakin. Akwai abin da ke buƙata ne? Ina so zan yi sallah. Shiru yana binta da kallo. Yanayinta babu nutsuwa, akwai alamar damuwa a tare da ita. Sannan kana ganin ta, ka san tana jin yunwa, amma kuma sai ta ce sallah. Ta burge shi sosai kasancewa ya lura da wasu matan ƙauyen ba su damu da sallah ba. Sannan ma ya lura ita kamar ba 'yar ƙauye ba, amma suturar jikinta ta yamushe da yawa. Gaban ɗaki can a waje akwai ruwa. Yana faɗar hakan ya juya ya fita. Fitowa ta yi ta shiga ban ɗakin. A wanke yake ƙar sai ƙamshi yake yi. Tsarki ta yi ta yi alwala ta fito. Tana koma ta ga sallaya a ajiye. Da alama shi ya kai mata. Salloli ta jero, ta gama tana ta jero wa Baffa addu'ar samun gafarar Allah. Ta gama ta shafa. Sai bata cire hannuwa daga fuskarta ba. Ta bari a haka, hawayen tunanin Baffa ya ƙara zubo mata. Tana ji a ranta bar san ranar da ta daina kukan rashin sa ba. Gaskiya mutuwar Baffa tabo ne a zuciyarta, wanda ba zai taɓa kankaruwa ba har abada. Da sallama ya shiga bayan ta amsa. Plate ta shigo da shi a rufe da cokali akan plate ɗin ya ce, "Ki ci abinci." Na ƙoshi. Da kallo ya bi ta, Sai a lokacin ya lura da lema a fuskarta, kuma idanuwanta jawur da alamar kuka take yi. Shiru yayi yana nazarinta, sannan ya ce, "Amma akwai yunwa a tare da ke, ba zan cutar da ke ba. Wallahi ban zuba miki komai a ciki ba, indomi ne na dafa miki." "Ba zan iya ci ba." "Baki isa ba, ni babu wanda ya isa ya bata min lokaci in girka abu saboda shi ya ce ba zai ci ba." Ya faɗa cikin faɗa-faɗa don ya lura akwai yunwa a tare da ita. Cin ne kawai ba za ta yi ba. Yana gama faɗar hakan ya zauna tare da buɗe plate ɗin. Ya ɗora cokalin akan indomin da take ta tururi ta sha albasa da attaruhu. "Ɗauki ki ci." Ya faɗa cikin umarni, muryarsa babu alamun wasa. Gaba ɗaya da ya magana sai ba ta tsoro, duk ta bi ta ruɗe, ta marasa ya za ta yi. "Ki ɗauka ki ci na ce." Hannunta haka karwa yake, ta ɗauki cokalin mai yatsu, ta ɗauki indomin da nufin ta kai bakinta. Sai dai tana tuno baffanta, sai kawai ta rushe da kuka. Jikinsa a sanye ganin tana kuka ko abinci ba ta kai baki ba. "Menene damuwarki?" "Baffana ne ya mutu jiya da daddare." Da mamaki yake kallon ta. "Yanzu ina baffan naki?" "An binne shi da safe." Shiru ne ya ratsa ɗakin, sai shashshekar kukanta ne kawai yake tashi. Dan tambayar da ya mata ina baffan, sai ta ji an tada mata mikin mutuwar. "Ki yi haƙuri, Allah ya ji kansa. Mu ma zaman jiranta muke yi." Ya faɗa hakan amma zuciyarsa cike da tarin tambayoyi. Sai dai ya ja bakinsa kawai saboda ya gabata da aiki sai kuka. Sai yanzu ya san menene damuwarta. Kuma ba zai matsa mata ba da cewa sai ta ci abinci don ya san ciwon mutuwa. Tunda shi dai daga uwa har uban nasa ba sa raye, duk da ba shi da wayo sosai suka mutu, amma tabbas ya san mutuwa tana da ciwo. Fita ya jim kaɗan sai gashi da shayi mai kauri a kofi. Matsa mata sai da ta shanye shi tas. Bai ƙara bi ta kanta ba, ko da ya je masallacin sallar isha'i ya dawo, rufe gidan kawai ya wuce ɗakinsa ya kwanta. Maryamu kuwa haka ta kwana ido biyu, ga damuwar rashin baffa, ga damuwar ina ta dosa daga nan gobe. Sai kawai ta kwana tana nafila, tana addu'o'i akan Allah ya kawo mata ɗauki cikin al'amuranta. Da safe ma shayin ya haɗa ya kai mata, duk da ya ji motsinta da asuba da alama alwala ta yi. Ya yaba da riƙon addinin yarinyar sosai. Ko da ya shiga ɗakin ma, samun ta yi nisa cikin tunani. Ganin sa yasa cikin sanyin murya ta ce, "Ya Hafiz, ina kwana?" Sai da limshe idanuwa kafin ya amsa. Ya ji daɗin kiransa da yaya da ta yi, saboda shi ba shi da ƙanwa, ba shi da yaya, shi kada iyayensa suka haifa. "Lafiya lau," ya amsa cike da murmushi. Bayan ya fita sai ta shanye. Bayan gari ya dan fara haske jim kaɗan sai ta fito, kayan ta riƙe a hannunta, daga bakin baranda tana cewa, "Zan tafi," amma sai ta ji shiru, ta ƙara maimaita ya fi sau biyar amma babu amsa. Daniyar ta masa godiya, amma ganin shirin yayi yawa sai ta juya za ta tafi. A bakin ƙofa suka kicibis da shi, riƙe da leda a hannunsa, da mamaki yake kallon ta ya ce, "Ina za ki je?" "Zan ci gaba da tafiya." "Zuwa ina?" "Ni ma ban sani ba." "Juya ki koma ciki." Sororo ta tsaya tana kallon sa. Ta san dai wajen kwana ya bata, amma kuma ya yake mata umarnin ta koma ciki, me yake nufi? Bata masa musu ba, ta koma tana son ganin gudun ruwansa. Duk da ta yi mamakin yadda yake kamuli, amma har iya kwana da ita gida ɗaya ba tare da ya nemi ya lalata da ita ba. "Wannan rigar a gidan wata tela da take ɗinka kaya tana sayarwa na siyo miki ita, ki shiga ki wanka ki saka." Ya faɗa bai jira cewar ta ba, ya juya zai fita. "Da baka ba kanka wahala ba, ga kayana a cikin nan." Ta faɗa cikin sanyin murya. Bai ma kalle ta ba, balle ta saka ran zai bata amsa, illa ma ficewa kawai daga ɗakin. Wankan ta yi, tana fitowa ta tarar da mai, haka ta shafa shi. Duk da zuciyarta babu daɗi, amma kamar yadda baffa ne kaɗai a duniya yake bata kulawa ta ji daɗi, to wannan ma nuna mata ita mutum ce. Tana zaune ya shigo, shi ma ya zauna, ya haɗe rai, kai ta sunkuyar. "Ki bani labarin ki a taƙaice, ko da ba za ki faɗa min komai ba, ina son na sani." Shiru ta tana nazari, sai kuma ta samu kanta da ƙin yi masa musu ta ce, "Sunana Maryama, ni 'yar tsintuwa ce, ba a san iyayena ba, tun ba a yanke min cibiya ba aka jefar da ni." Da sauri ya dago yana kallon ta, sai ji ta ɗora da faɗin, "Baffa ne ya riƙe ni yana bani kulawa." Ya saka auduga ya toshe kunnuwansa daga maganganun mutane. Jiya Allah ya masa rasuwa, shine matarsa ta kore ni daga gidan. Kuma ni ban san ina zan je ba, ko ina na je kyamata ta ake yi, ana ce mini bani da uba, ni shegiya ce. Ya isa haka. Ya furta ransa na ƙuna sosai. Ya ji farjin nata ya doki ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa. Bai ce mata ƙala ba, ya tashi ya fice daga ɗakin. Hawaye ta shiga gogewa, dama ta san da wuya wani ya ji wace ce ita ya maraba da ita. Dan ma bata faɗa masa ɗaya ƙadar ta same ta ba, wato ciki, wanda bata san ta ina aka same shi ba. Dan ta sani babu wanda ya taɓa kusantar ta, sannan har ƙasan take duba ko za ta ga wata alama da an kusance ta, amma bata ga komai ba. Ita har yau tana da na sanin wanzuwarta a wannan duniyar, mai cike da makafin mutanen da ba san mecece kaddara ba. "Ki ɗauko kayanki, tare za mu wuce dutse." Shine kawai abin da ya furta. Soro ta bi bayansa da kallo, sai kamshin turarensa kawai da ya bar mata a ɗakin. Kenan bai guje ni ba? Ta jefa zuciya ta tambaya. Riƙe da kayanta ta fito, tana sanye da doguwar rigar atamfar da ya kawo mata, ta ɗaura hijabi a kai. Tana fitowa ta wata haɗaɗɗiyar mota tana ta ɗaukan ido. Daga gefe ta samu wuri ta tsaya. Ƙofar gidan ya kulle. Gaban mota ya buɗe mata ya ce ta shiga. Tana shiga ya rufe ya koma mazaunin direba ya shiga. Yana shiga ta da motar. Maimakon ya bi ta cikin gari sai ya miƙe ya bi ta baya, tunda dama can wajen gari ne. Babu wanda suka haɗu da shi sai wani tsoho da ta je yana ce masa likita bokan Turai, wanda hannu kawai Hafiz ɗin ya ɗaga masa suka fara tafiya.
Shiru sai karatun Qur'anin da ke tashi a motar. Kowa da tunanin da yake yi. Ita tana ta tunanin ya za a karɓe ta inda za su je ɗin. Ba ma wannan ba ne abin ji, sai abin take ɗauke da shi wanda bata sanar masa tana ɗauke da shi ba. Shi kuma na tunanin ta ina zai fara. Me zai ce wa kaka game da wannan yarinyar? Shin za ta yarda ta zauna da ita ko kuma yaya zai yi? Yana jin tausayin yarinyar kuma dai ya yarda da ita, bai ga alamar ƙarya a maganganunta ba. Tunda aka yi bakwai sai ya ƙara koma tamkar ba a wannan duniyar ba. Haka yake jin kansa tamkar wanda ya rasa ɓarin jikinsa. Bai taɓa zato haka yake ƙaunar Anti Rabiya ba sai da ta bar duniyar nan. Ya shaƙu da ita irin shaƙuwar da ko a mafarki bai taɓa kawo mata mutuwa a kwana kusa ba. Kullum tunaninsa shine sai sun haifa sun aurar, kai tunaninsa shine sai tsufa ya riske su suna tare da juna. Inda son samu ne ma su mutu a rana ɗaya, amma sai dai kash, ashe dai ihu yake bayan hari. Mai duka ya da rubutawa cewa rayuwarta gajera ce. Ya zama tamkar wani mutum mutumi. An yi nasihar, an yi wa'azin har an gaji. Dan Shehu ya saka fara masa nasiha akan ya manta da Rabi'a ya shiga lamuransa, sai kawai ya fara maka kuka. Abu ɗaya ne yake kwantar masa da mikin rashin ta shine Little Rabi'a, yarinyar take kama da uwarta sak, tamkar an tsaga kara. Kallonta ne kawai yake sa shi tamkar dai tana wannan duniyar. Amma in ba wannan ba komai ya zame masa hoto a wannan duniyar. Mama ma haka ne a wajenta, dan ta sani Rabi'a mutum ce mai haƙuri da kawar da kai, ga ladabi da biyayya, ga riƙon ibada da son ƴan uwanta, hakan yasa ta kasa jure rashin ta. Da ƙyar Abba ya bar mata Little Rabi'a, saboda ta rage raɗaɗin mutuwar Anti Rabi'a, don mutuwa ce da ta riske su babu zato babu tsammani, kasancewa ba a taɓa musu mutuwa ba. Gidan Abba nan ne ya zama zaunin ya Abdul ɗin, shi ko kunya surukar tashi ma baya ji. Haka zai shigo Mamma ta miƙa masa yarinyar, ya zauna ya saka ta a gaba. Wata rana ya ringa wa yarinyar magana yana kuka, in ta ga abin yayi yawa sai ta karɓe yarinyar. Madarar da ake bata kuwa har gajiya mama take da tara su. Ga su nan jingim da famfas da duk wani abu da yarinyar take buƙata kawai jibgowa yake yana kawowa. Har kayan wasa yake kawowa, sai dai akai sto ajiye kayan wasan tunda dai bata isa wasa ba. Aka an Rabi'a ta kwana 40. Hidaya sun yi jimami na wuni ɗaya ita da Umma. Daga ƙarshe kuma sai suka shiga ɗaki suka ringa kuskus ita da Hajiya Aisha da Umma. Dan Hajiya Aisha har sai da aka yi bakwai sannan ta daina zuwa gidan, a cewar ta zama makoki take zuwa. Wanda ba haka ba ne, illa shirye-shirye da za a bullo al'amarin Hidaya da ta mutu akan san Abdul. Umma, wai yanzu ya za a da wannan sakaran ya Abdul ɗin? Wanda kina kallo Umma ya kafe akan tunanin mace ɗaya, kowa har ya gane shi. Ko ofis je babu abin da yake tsinanawa sai da sauran ma'aikatan su ta yi. In ka gan shi ya yi jigum kullum kamar shi aka fara mutuwa a duniya. Hidaya ta ce tana jan wani uban tsaki. Haba Hidaya, karfa ki fara kishi da kushewa dan ita ta ƙare. Ai kamar yadda Hausawa suka ce mutuwar wani tashin wani. Haka za ta kasance. A gaba za ki zo ki murza kambinki yadda ke so. Umma ta ce tana dafa kafaɗarta. Na ji Umma, amma ba wai tunanin Anti Rabi'an ne kaɗai ke damuna ba. Waccan fililikar jaririyar mai kama da ɗiyar roba duk ya ƙulla farai a kanta. Ni wallahi haushinta ma nake ji ita amman da ta bari ɗanta ya zama lusarin namiji, duk ya ƙare akan mace ɗaya da ‘yarta. Rabu da sakarkaru, da sannan za mu danƙa musu kashinsu a hannu. Ke ni ma sintirin da yake a gidan nan ya ishe ni, ya zauna ya tare no kamar wani mace. Rabu da shi Umma, zai daina ni. Wallahi ina shiga gidan ba zan ɗauki wannan cin kashin ba. Yo ina dalili, yarinya uwarta ta mutu, ana ganin kamar an jefa da ƙwallon mangwaro an huta da ƙuda, ashe dai an kashe maciji ne ba a sare kansa ba, wato akwai sauran rina a kaba. Hidaya ta ce tana kama haɓa. Bani da su, gobe ai za mu je gurin boka. Kin san turan da aka kwana 3 da mutuwan nan muka je muka masa godiya akan binciken da ya mana na cewa akwai aure a tsakaninku. A gara dai ku je, dan na ga sai an zage dantse an hau kansu. Dan wallahi wannan ya Abdul din yadda kika san kiyayya ta kullum ake rasa mishi a cikin zuciyarsa. Haka yake nuna min ko gaishe shi ne da ƙyar yake amsawa, sai ka ce ni na kashe masa matar. Zai yi bayani, bari dai mu je mu gani. Sai ya koma bai ta zaizai kuma mijinta ce. Wani murmushi Hidaya ta yi da jin furucin Umma domin ya raɗa mata sosai. Har ta fara hango yadda za ta gara ya Abdul ɗin tamkar ƙwallon ƙafa. Ba iya shi kaɗai ba, hatta Ammi sai ta jogale mata ɗan matsayin take ganin tana da shi a wurin ɗan nata. Washe gari Umma da Hajiya Aisha suka ta sama wajen boka. Bayan sun shiga tamkar da suka saba, suna zaune suna jiran tsammani, sai dai kowa fuskarsa da annuri. Ku daina sarewa, akwai aure a tsakaninsu, don kamar yadda na faɗa muku a baya, to tabbas auren nan ba fashi sai an yi. Boka, ka san an ce dai mai kurmin ido da wuri yake fara kuka ko? To shi yaron ko kallo Hidaya bata ishe shi ba. Har yanzu wata matarsa ne liƙe a zuciyarsa, sai kuma yadda ta mutu ta bari. Shin ita Hidaya ce za ta furta masa kalmar so ko kuma jira za a iya furta mata? Sannan ka san hatta uwarsa akwai takun saka tsakanina da ita, ba lallai ta amince da auren nan ba. Bare kuma shi mai gayya mai aikin mahaifinta shine abin da yake ci min tuwo a ƙwarya. Ita ɗan banza ai babu wani shege babu shegiya, kowa sai mun saka shi a taitayinsa. Sannan kuma ina so ki sani sai dai Hidaya ta je masa da kalmar so, amma shi ba zai taɓa jefa mata kalmar so ba. Kuma san matarsa Margayiya ya gama wanzuwa a cikin zuciyarsa. Ba za mu iya fitar masa da shi a lokaci guda ba, sai dai a sannu. Haka ma san yarsa, fatan mu dai auren ya shiga tsakani, daga lokacin komai zai zama tarihi dan sai ta kafa a gidansa.
Yauwa, kamar ka santa da mugun kishi kuwa, ba ta son kowa ya raɓe shi, shi ma ba ta so ya raɓi kowa. An gama. Ya furta yana buga bayan wata ƙwarya, wata wuta ta bullo sai kuma ta ɗauke. Wata laya ya ɗauko baƙa ƙirin ya goga a bayan ƙwaryar inda wutar ta fito sai ya miƙa mata. Ta haɗiye wannan da ruwa. Daga Umar Hajiya Aisha idanu suka zaro. Hajiya Fatin ce wato mahaifiyar Abdulhakim ita ce za ta haɗiya? Umar ta tambaya muryar tana rawa. Kar ki zo mana da zancen banza da wofi. Ita Hidaya ce za ta haɗiye layar. Wanda da sannu zai fara ganin farinta a maimakon yanzu da yake ganin baƙinta tunda bamu san dalilin yin hakan ba. To an gama, godiya muke yi, za ta haɗiye kuwa. Ta faɗa tana sakawa a jakarta. An kallon juna suka ita da Hajiya Aisha kafin suka bashi kuɗi suka kamo hanya. Wai, kin je daga bana ya faɗi? Ya za a yi ta haɗiye laya ni Zainab? Umma ta faɗa tana kallon Hajiya Aisha da take tuƙi. Ni ma na ji hakan, amma kar ki manta biyan buƙata muke nema. Komai ma za mu iya, kin san an ce ranar biyan buƙata har ba a bakin komai yake ba. Kuma biyan buƙata ya fi dogon buri. Da haka suka ƙaraso cikin gari ta ajiye Umma ta wuce gida. Gaskiya aikin bokan nan ya fara bani tsoro. Ya za a ce na haɗiye laya ba ma a ƙona ta ba abin ne. Umma ta ce tana kallon Hidaya. Umma, yanzu haɗiye laya ne kamar an ce in haɗiye wuta? To ko me ya ce ai mu yi zami tunda biyan buƙata muke nema. Duk abin da zai faɗa zan zama mai aiwatarwa in dai akan ya Abdul ne. Fata na dai idan an yi auren Umma ki saka bokanki ya min asirin mallaka. Yadda zai zama babu shi babu kallon kowace mace da sunan so, ya zama ni kaɗai yake ƙauna kuma ni kaɗai yake gani. Ki sha kurminki, ki kwantar da hankalinki kamar tsumma a randa. Ai fa za mu buga shi yadda muke so, sai yadda kika ce ko kara kika ajiye bai isa ya tsallaka ba. Yanzu zai ki samu ki haɗiye layin nan sai ki je masa gobe da maganar soyayya. Da safe ta fito daga fat ɗin Umma suka ga tibutsin da ya Abdul ya sanya gaban shi hanyar fat ɗin Mamma. Ta san ko zancen gizo baya wuce na koki, wato wurin Little Rabiya zai je. Duk da fuskarsa babu walwala amma hakan ma ya mata kyau sosai. Sai da ke tamkar ta je ta kama hannunsa ta tambaye shi dalilin fushinta da yake a gare ta, me yasa ya daina son ta. Sai dai tunowa da ta komai ya zo ƙarshe sai ta murya murya ta ce, "Ya Abdul, ina kwana?" Kamar ba zai amsa ba har ma ta cire zai yi magana sai ya ce, "Lafiya." A taƙaice ya faɗa ya wuce tamkar bai santa ba. Da harara ta raka shi tare da yin kwafa ta ce, "Duk ranar da ka shigo hannuna za ka gane shayi ruwa ne." Ta juya ta tafi. Da yamma ta haɗi layar don ta san dole zai dawo ganin Little ɗin da yamma kafin Hallo ya ƙara dawowa da daddare. Tana laɓa tana ganin sa har ya shigo ya fito bayan daɗewar da ya yi. Ganin ya nufi hanyar waje sai ta fito daga maɓoyarta ta bayansa don ta aiwatar da abin da bokan ya ce. Yana zaune a cikin mota ya kifa kansa akan sitiyari ta je. Sanin a shirye take don ta haɗi laya. Ta san ba zai taka mata birki ba ko mata shamaki da zuwa wajensa. Motar ta buɗe ta shiga kujerar mai zaman banza. Hannu ta kai ta shafo fuskarsa ya ɗago da sauro yana kallonta da idanuwansa da suka yi ja. Dan tunaninsa Anti Rabiya ce da ke wacce take addaba zuciyarsa. Kai ta gabar gefe, shi kuma ya sanya hannu ya dafa kansa kamar dai wanda ya sara masa. Baki ta cije tare da murmushin gefen baki don ta san tarkonta ya kusa kama tsuntsu. Da a ce maganin bai fara aiki ba, ba yadda za a yi ganta a cikin motarsa bai tsawatar mata ba. Kuma ta hannu ta shafi fuskarsa bai taka mata birki ba. Koma ta jingina bayan ta jikin kujera, idanu ta limshe tana hango irin yadda za su ci duniyarsa da tsinke idan har ta mallaki ya Abdul a matsayin miji. Ya Abdul, tafa nake da wata magana mai girma, ina so ka bani amsar ta. Ƙuri ya mata da idanuwa tamkar wani dolo, ganin bai ce mata komai ba ta ɗora da cewa, ina son ka ya Abdul, ba so na yan uwantaka ba, ina so na aure ka, menene ra'ayinka akan hakan? Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce ta.